Wani wai shi da bai san an cusa masa kawai a kansa cewa ai ɗariƙa matsala ce, 'yan ɗariƙa 'yan wuta ne, wai sai ya ce wai maulidi shine ɗariƙa. Ba su da alaƙa ma ai. Kusancinsu ɗaya ne kawai. Sufaye, 'yan ɗariƙa sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnanka, amma dole a faɗa haka. Su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Shi yasa fahimtar mu da izala ko misƙalar zarati tsakani ya kai sama da ƙasa, ya kai sama da ƙasa. Ba irin fahimta ɗaya muka yi akan Annabi Muhammadu ba. A jingina Annabi Muhammadu a tsaye da shi haka, ɗan ɗariƙa ya zo yi magana akan Annabi Muhammadu. To a cikin maganganun da zai yi wa Annabi Muhammadu sai ka je wancan babban malamin su, shehin su gagararren, sai ya ce an yi shirka. Abin da zai ce kenan. Kuma haka abin yake, domin annabin shi ne, in kuma annabin shi din ne wanda ake magana da shi, huwal hayyu, kuma huwal awwalu, kuma huwal akhiru, kuma huwal zahiru, kuma huwal batinu, shine.
Ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli.
In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an shafe sunanka, saboda shehinkan nan shi ke gabanka.
Komai yana nuna Allah ne. Komai sifan Allah ne, duk da abin da kake ganin ba Allah ba ne, to sifan Allah ne. Sai dai kawai kaga rahama yake nunawa ko azaba, kawa yake nunawa ko kazanta.
Kace shehun namu Aliyu Sise. Kace shehun namu Aliyu Sise. Ya Abubakar Cota. Kace shehun namu Gibirima. Kace shehun namu Gibirima. Kace Aliyu Harazimi. Kace Aliyu Harazimi. Kace shehun namu Abul Fatihi. Kace Abdullahi Mai Kano. Kace Abdullahi Mai Kano. Kace wahadatul wujudi ne muke nufi.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Kace wahadatul wujudi ne muke nufi.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Farkon nan ma Allah ne, kuma ƙarshen nan ma Allah ne.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Kace komai Allah ne, kuma kowa Allah ne.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki har kana iya bayarwa ba sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe za ka zama zindiki. Duk wanda ya kai ya zama muqaddami, ba za ka zama muqaddami kana iya samu mutane ɗarika ba sai ka yi tarbiyya. Ba za ka yi tarbiyya ba, ka gama tarbiyya ba, sai ka zama zindiki, ka fita ka bar mu da addinin musulunci. Lokacin ba da shari'a kake aiki ba, da hakika kake aiki. Lokacin ba da zahiri kake aiki ba, da batini kake aiki. Amma a ɓoye, kar a bayyana. Za a bayyana wa mutane ana sallah, amma wallahi tallahi sallan ba ta da mutuncin da ɗarika ke da shi a wajensu. Manzon Allah ba shi da darajar da shehunsa ke da shi a wajensu. Haka abin yake, na sani sun sani.
Haka abin yake tarbiyya, an kai tarbiyya kana gama ka zama zindiki. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka ba ne, ya zo an kalubalance shi. Network awa ɗaya darar hadis za ta biya kuɗi, a zai a zauna a tattauna. Menene? Wallahi tallahi tarbiyya zandaka ne. Na yi tarbiyya 1958 zuwa 59, 7, 8, 9, na yi tarbiyya kuma na gama tun na yi usuli. Usuli shine komai Allah a nuna maka wannan menene ka ce Allah, wannan me to kai usuli kenan. Ke saura hadara menene hadaratul muhammadiyya, hadaratul ahmadiyya, hadaratul Ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ya ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda wallahi duk dan faila Ibrahim Inyass ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba ƙarya yake, ya ɓoye ne. Boyewa suke yi, amma a ƙashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su ɓoye. Ɓoyewa suke kawai. Duk ɗarika kuma da aka kafa, an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ta kira manzon Allah ka ji shiru, da an kira shehunsa sai me? Sai waje ya ruɗe. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka miki sai ka rabu da su kakaf, ka bi hanyar manzon Allah kadai, shine tariqun najah. Duk shehunan su sun san da haka, boyewa ake yi.
Ya ce Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Zan ƙara faɗi. Zan fara faɗi farkon wa'azi na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna sun fi mutum miliyan 10. Zamanin annabi mutum nawa ke Maka da Madina har suka yadda da la ilaha illallah? Ba mu tsere ba nan. Shekarar shi 20. To, Saudiyan da kanta ba ta cika miliyan 10 ba tukun. Sallolin nan nasa ɗan shekaru 13 na yau shekaran mu 70 da yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya shekara 70 ne yana sallah.
Figaggen tsoho mara mutunci.
Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi salatul Ibrahimiya wallahi.
Shi Allahn gaske ba ya gausu lokaci a jalba ya jirgin ya gautu lokaci sabir ya gausu lokaci sabir ya sho mambaul ilo karamati Shehu Ibrahim zulƙulbuwar tarani sakanin lamfadil madal awani. Shehu mun tuba, Shehu Allahn sufaye, Shehu makaƙin ɗan goye, Shehu mun san kai kayo mu, Shehu kai ka ba mu ruhi da rayuwa, Shehu kai ka halitto mu, Shehu ka ƙara duba mu, Shehu ka kankare mana nafsu, Shehu kankare mana nafsu, Shehu in ba kai ba mai mana Shehu. Alhamdulillah.
Mu ai a wajenmu Shehu Ibrahim ɗin shi ne annabin. Haka ne. Shehu Ibrahim shi ne annabin, domin shi ya sanar da mu annabin.
Barhama Niass! Barhama Niass! Muhammad al-Mustafa. Huwa Jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass, he is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Shehu Ibrahim Annabi Muhammad ne, amma sai ya zo ya ce mana shi masoyin Annabi Muhammad ne.
Kuma Allah ya ba mu wani abu da yake in Allah ya yi banna she mu yi mai gyara. Allah in ya yi banna yana yi wani abu bai gyara ba she mu mu gyara. A lamarin malami Kano.
Ambaton Shehu Tijjani a wurin masoya zalla a lokacin da za a ambace shi, wallahi Shehu ya ce ya fi ma a zamana a yi zikirin Allah.
Amma kuma idan mutum ya dandake dandake sai ya gane ma a ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. Yau ina ba ta an gane, sai ka gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. In ka ce Allah, ka rage Shehu Ibrahim makami, ka rage Shehu Ibrahim matsayi. Wannan wasu da ba su san Shehu Ibrahim ba sun faɗa tun a baya, sun ce masa Allah.
Shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni Ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi alazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya bawa annabi sunansa Allah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allahu. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma banda Allahu. Duk wa'azina na baya zaka ji hakan ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwiru. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an karawa annabi martaba sunansa, sunan Allahu.
Ku 'yan darika Tijaniya, ku 'yan darika Tijaniya da maluman darika Ghana da Najeriya, ina kiran ku, ku fito ku yi mukawaman wannan magana.
Da shehu ya je garin Paris, wannan garin hotelin da aka sauke Shehul Islam, an sauke shehu wannan hotel, shikenan wa'annan turawan sai aka je aka nemo irin mata yan iskan din, aka zo ana buga wakoki na disco, yanda kasan disco light shi na kunne blue da ja da sauransu. Shehu na zamne, da aka zo aka ce ma shehi, shehi ga mata sun zo suna rawa rawa wanda bai da kyau, sa'an nan kuma gashi ana wakoki da sauransu, wannan wakoki kuma shehu ba za ka tashi ka shiga ɗakin ka ba? Sai shehu ya ce a ku bar ni nan, saboda wa'annan fitillun da ke kunnawa yake kashewa, da raye-rayen da ake yi da wakan da ake yin duka, ni wallahi ba abin da nake gani yana tunasar da ni Muhammadun Rasulullahi. Ni annabi nake gani, ban gansu ba.
Ku nake kiran ku 'yan darika Tijaniya, gulata a cikin ku masiyata, kun ji wannan maganganun da yake yi. Ai kun ji maganan ga kan shehun ku yake yin nan, shehuwa Inyasi, Shehu Ibrahim Inyass yake fadiwa game da shinga. Ya je yana morewa daga kasan Faransa, an kama mata, she ce 'yan iskan din, mata 'yan iska aka kawo su gaban shehu. Ka taba jin irin wanga magana an yi game da Bumbaz, ko an yi irin wanga magana game da Albani, ko an yi irin wanga magana game da Ibn Uthaymin? La ilaha illallah, alfarq bainana wa bainakum shasai. In dai lalle wannan maganan da shi wannan yaro yake fadiwa lalle gaskiya ne, haka ya tabbata kan shehu, to ku fito ku kawo mashi, ku fito. In lalle ardin ya tabbata shehu ya je Paris aka kama mata 'yan iskan din suka zo suna rawa a gaban shi, sannan aka ce shehu tashi ka ɓoye daki dan iska. Allah ya isa, ka rena muna da annan Muhammad. Shehu ya ce annabi yake gan cikin waɗanga 'yan iskan dan, annabi yake gani, shehu yana kallon annabi ne cikin waɗanga 'yan iskan dan.
Muhammadin, wannan Muhammadin da ka san shi biyu ne. Muhammadin, ƙaramin Muhammadin da Shehu Ibrahim yake nufi shine duk su Abu Jahal suka gan shi a yatimu Abu Talibin. Amma Muhammadul Kabirin shine wanda Abubakar da Umaru da
Saman nan da ake ganinta da girma kan annabi ne. Ƙasa ƙafafuwansa ne. Rana zatinsa ne. Wata sifansa ne. Taurari sunayensa ne. Duwatsu ƙasusuwansa ne. Sannan gabas goshinsa ne. Yamma ƙeyarsa kenan. Walƙiya murmushinsa ne. Iska numfashinsa ne. Rana ko ka ce hantsi, an gane ko? Hantsi da ake cewa rana, wato gaban annabi kenan. Inda ya dosa na ake kira hantsi, dare bayansa ne.
Ruwan sama hawayensa ne. Tsawa dariyarsa ce. Duhun dare baƙin duhun ƙwayar idansa ne. Ketowa alfijir hasken farin ƙwayar idansa ne. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan mutane makwabtansa ne. Aljanu bayinsa ne. Mala'iku hadimansa ne. Aljanna da kuke ji farin cikinsa ne. Wuta ɓacin ransa ne. Duniya gidan baccinsa ne. Lahira gidan farkawarsa ne. Lauhul mahfuz ƙirjinsa ne. Rubutun ciki karatunsa ne. Alƙalami tunaninsa ne. Kursi hankalinsa ne. Al'arshi kuma zuciyarsa ne.